إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. من ذاك منا سافر لاربا 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da uku ga watan 13 ga watan uku shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 66 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan cibiya ta mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Ciwar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. A taken karatun kuma shine Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji. Ita Darul Hadith, Malam Albani Allah ji kan jarama ya gina ta ne domin manufofin da a wasa. Da fatan Allah i da nufi, Allah tsare mana ita kuma ya ɗaukaka ta, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu ƙare lafiya. Muna cikin Suratul Ɗaha. A jiya mun karanta aya ta 9 har zuwa aya ta 16. Muna fassara lokaci ya ƙure mana, don haka a nan za mu tashi insha Allah ta'ala, inda Allah ke cewa wa hal ataka hadithun Musa, cewa babu shakka labarin Annabi Musa alaihi salamu ya zo maka, ko kuma kamar maka ce, shin labarin Annabi Musa bai zo maka ba ya kai Annabi Muhammad? Ina fatan fahimta. Wato usulubi na tashwik, sa mutum ya je yana son a bashi ne labarin nan, kamar a samu mutum a tambaye shi, shin baka san da kaza ba, alhalin ya san da shi. To ko ka san da wanda aka maka wani usulubi, sai ka ji kai waiwa akwai wani ƙarin bayani, barin ƙara ba da hankali da kunne. Ina fatan fahimta. Da haka hal ataka hadisu Musa, shin labarin Musa bai zo maka ba? To ko da ya zo sai ka ji mene? Sai ka ce ina so in ji, sai a ƙara maka bayan da wasu bayanai. Mai wayo bai cewa a na riga na sani. Kun fahimta? Ai ba ka ce ka riga ka sani. Shi yasa sabai ko da an tambaye sun san abu, sai su ce mene? Allahu wa rasuluhu a'lam. Wato suna neman ƙarin bayani kenan. Abin da yake kussa ta ƙunshi abubuwa da yawa na darussa na addini da aƙida, tauhidi da sauransu. Sai Allah ya fara ba musu annabi labari da mu kuma yanzu muke cin albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace idra anara, yayin da Annabi Musa ya hango wuta. Annabi Musa ya tafiya daga birnin Madiyana. Ai kun san birnin Madiyana. Lokacin da Annabi Musa, kamar za a ce Suratul Qasas, Annabi Musa ya je taimakon wani, garin taimako sai kashe shi. Ɗan ƙabilar su Fir'auna da ɗan ƙabilar su Annabi Musa, Bani Isra'ila. Ɗan ƙabilar Fir'auna, tun da su ne sarakuna, suke ɗauka da mulki a hannu, sai ga ɗan ƙabilar Banu Isra'ila ya ice, sai ce ya ƙwace icen, an yi season ɗin icen. Kun fahimta? Sannan kuma an ɗora mai dako, dole kai inda ake so. Kaga zalunci kala biyu, da ma dai ya ji da an ƙwace icen, ko ba haka ba? Annabi Musa ya zo wucewa. To a lokacin su kabila Annabi Musa sun san Annabi Musa yana kacin Banu Isra'ila, amma Fir'auna da jama'arsa ba su gane ba, a matsayinsu wani tsintaccen yaro ne gashi ya girma a hannunsu. Sai wannan ɗan Banu Isra'ila ce, Musa ka taimake ni, ga wannan zai zalunce ni. Mai Annabi Musa yi da ya je garin taimako, sai wancan ya zage za a yi faɗa. To bai san dantsan annabawa ba, shi kanshi Annabi Musa bai san waye ban shi a lokacin. Da ya sa hannu sai daki wannan mutumin, yana naushin shi kawai sai mutumin sai baje. Ta yadda Hausa ko da Turanci kuke one blow seven die ko? To in mai naushi ɗaya kawai sai ya baje ya mutu. To fa Annabi Musa bai taɓa kashe kowa ba. To shikenan sai hankalin shi ya tashi, kaga irinta ka ja mun kaza da kaza.
Wannan Banu Isra'ila ya gudu. Annabi Musa koma yana ta tunani, to ya zai da wannan abu? Ya ce, ya Allah, bima an'amta alai falan akuna zahiran lil mujrimina. Allah, wannan ni'ima da kai mun ta ƙarfin tsiya, ba zan kasance ina taimakon mujrimai ba. Fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqabu. Annabi Musa ya wayi gari a gari yana tsoron ka a zo a kama ce kai ka kashe wani. Kisan kai, duk wata shari'a ta duniya tana kyamar kisa kai. Shari'ar nan ko ba ta musulunci ba, ta maguzanci, kwamunisanci, wane ne wane ne, a ka'ida a mulki ba a bari a ringa kashe mutane haka kurum. Mu ma daga ana wannan kashe-kashe a Najeriya, akwai masu cin arziki na ƙarshen kisa. Jami'an tsaro na cin arziki da ƙarshen abin da an yi abu za su ce to a saki kuɗi, za a saka masu kuɗi su je su yi abin nan. Sannan waɗanda suke haƙa gwalagwalan da ke wajen da su ake haɗa kai ana abin, shugabanni duk da su a cikin wannan lamari ɗin. Ƙarya ne a wani abu an zo har masallaci an ji labarin me ake a masallaci sai a wajen 'yan ta'adda ne. Ina amfanin SS da DSS da suwa duk da ake da su? Kuna fa ce ba a sani ba ne? Suna buga waya din, suna kaza, suna kaza, 'yan ta'adda da waya fa ake cinikin fa. Yaushe ba Fulatani san bindiga? A yaushe? A ina ake kera ta? Muna tambaye ku ne, a riga ake kera bindiga? A ina ake kerawa? Manyan ma'aikatu. Alburusai fa ina ake kera su? Ha, to aka bindiga da alburusai suka kai hannun Bafulatani har da RPG, bindiga da ke harbo jirgin sama, ga kuma iya kundin bala na tren ɗin sojoji. A wallahi abinci ko maganar nan, eh, akwai masu gari a cikin lamarin. To kisan kai jama'a duk inda yake mummuna abu ne da aka baya halarsa. Su kuma dangi Fulani, abinda muke masu wazi a kai shine su tafi an zalunce su akan abun da aka an cinye musu shanu, an cinye musu burtali, an cinye kaza, an yi kaza, an haɗa su faɗa, alƙalai, 'yan sanda duk sun zalunce su. Kuma wannan ba hujja ba ne kai ma ka ɗau bindiga ka ci gaba da zaluntar mutane. Za mu zo mu ji nan gaba shine matsalas gobe za a mutu. Kai yanzu an zalunce ka, an ƙwace maka saniya 100, kai kuma ka kashe mutum 100, kana gan za ka tsira gaban Ubangiji? Ko Fulani suna ta kashe kansu ne, in kun kashe wasu ana zo a kashe ku, to me ribar da aka ci tsakanin Bahaushe, tsakanin ɗan sanda da soja da Bafulatani? Wai wa ke ci riba wannan bala'in da ake yi? A ga mana da ke ci riba. Ana kashe sojoji a ciki, ana kashe 'yan sanda a ciki, sannan ana kashe Fulani, ana kashe Hausawa 'yan banga, babu riba a ciki. To mu je. Da haka Annabi Musa bayan ya nushi wannan mutum ya mutu, sai ya fara jin tsoro, yana laɓe-laɓe, ya tarakkab, yana jira ya ce kek ya ranta a nakari. Ana nan kawai shikenan ya wuni fa kuma ya sake kewa, sai ya sake ganin wannan Banu Isra'ila dai da wani Baƙibɗe ana rikici. Sai Banu Isra'ila ce, ya Musa, fastaghathahu allazi huwa min shi'ati alladhi min aduwi. To washe gari ma sai sake kiran shi, ka taimake ni ga zai zalunce ni. A dai Musa sai to sai ce, kai, innaka lagawi mubin, kai dai na fahimci cewa kai ma baka da kirki, batacce ne kai ma. Jiya an yi fa girkici da kai, yau ma ana rikici girki, to kai ma rikitaccen ne. Da nan Musa ya ɗauki yayi nufin ya damƙi wannan ɗan gidan Fir'auna ɗin, shi kuma wancan mara gaske tun da an faɗa mai sai firgita. Sai ya Musa, aturi an taqatulani kama qatalta nafsan? Oh, ni ma kashe ni zaka yi kamar da kashe rai jiya? Shikenan asiri sai tono. Dama ana ta cigiya waye kashe mutum a gari ba a gane ba. Banu Isra'il wannan kide na jin magana sai maza sai aji fada, sai rinta a gaje, sai gidan Fir'auna. Fir'auna kunnen ka nawa? Ke biyu ba ce to wanda ya kashe wannan ɗanka ne Musa. Kaji kaji yadda aka yi. To nan da nan sai Fir'auna ya kira meeting, general meeting. To jama'a, dama ina ga muku ina da shakka akan Musa, ina da tantama akan Musa, dama kuna cewa mutumin kirki ne. To gashi ya tabbata wanda aka kashe jiya ɗin nan Musa ne kisan nan, kuma ya tabbata cewa shi dan Banu Isra'ila ne wanda suke kwamfarar da gwamnatinmu. Ya za a kenan?
Sai aka ce to a mamaye shi ne, a kira shi, in ya zo mitin sai a kama shi. Wani sai a tura sojoji su je su kashe shi. Ana ta mitin. To akwai wani a cikin fadar wanda ke shi kuma mutumin kirki ne. Ana ba ana mitin din, an gama yanke hukunci, sai ya sada jikinsa, sai ya garzaya ya je ne Musa, ya ce, "Ya Musa, innal mala'a ya tamiruna bika liyaqtuluka. Ana nan ana mitin din kashe ka. Fa khruj mina inni min nasi. Kai maza ka bar garin, nasiha nake maka." Annabi Musa bai wata wata ba, sai ya kama hanya kawai sai bar gari. To shi bai taɓa Misra ba, ina za shi? Shi da ya bi hanya kawai. Allahu akbar. Shi ne maganar gama ku jiya. Idan Allah na son ka da wani abu, sai shi da wani abu ta kila ba za ka ji daɗin shi a lokacin ba. Kuna ganin Annabi Musa cikin daɗin rai ban Misira ya bar dangi da uwa da ƴan uwar shi da suwaye da suwaye, kama daji, bai san da za shi ba. A Allah ya shirya wani abu ne zai faru can, zai je ya gama rayuwarsa, ya koyo kiwo, ya koyo yana ɗan sarki ne shi, ba zai kiwo ba. Kuma Allah na so annabawa su kiwo domin su iya da dabbobi, don su iya da mutane in sun zo kula da su. Ina fatan fahimta. To kuma Allah yana so ya bashi matar wani bawan mata daga cikin ƴaƴan wani bawan Allah. In ya zauna a Misar ba zai samu wannan ba, sai ya je can, kadar Allah ta kora shi. Kuma Allah na so ya bashi annabta a Wadil Muqaddas diwa, a nan Misar duk babu wannan abubuwa din. Duk da haka sai Allah ya kora shi. Haka Allah ke al'amuransa jama'a. Sanda muke dawa a garin nan, wallahi a Muciya muke karatu. Malam Albani aka samu masallacin Alhaji Lawan Direba, Allah ji kanshi da rahama, Allah gafarta masa. Dan guje ne, dan kokota haka nan muke taruwa. In mun cika shi sai dai a tsaya a waje. Ba mu da arzikin lasifika ma a lokacin. Shi malam bai da kuɗin lasifika, ba mu da shi. Sai dai a samu rediyo a ɗan aje ta a windo, a samu wata microphone mai wani ɗan zare, wireless menene haka, yana ciki ana karatun yana ɗaukewa, na waje duk suna jiga kwata a gefen mu, kuma muna shan warin kwata. Har yanzu kwatan nan tana nan da wannan warin. Wallahi ka je mu ce wajen masallacin, har tana nan da wannan warin. Ina fata kun fahimta. Da Malam Albani ya fara samun kuɗi, sai ga wani fili a wajen babba, ban sani ko an gina shi ana zuba ice wajen lokacin. Sai ce a san mai da filin ya gina makarantar Darul Hadis a wajen. Ta ce a ba za a sayar mai ba, ko nawa zai siya? Yaushe ɗan talaka ya kuɗin da zai siya wajen masu arziki? Ya ta neman fili a nan Muciya inda zai siya, ya yi makaranta saboda 'yan Muciya. Kai, Bahaushe, Allah ji kanka. Ko kun gane? Eh, a gidanku ne ɗaki ya gida ku gada, sai gidanku ya rushe, sai wani yana neman ina zai ku ga kuna da wajen za ku sai masa yan kun ya gagara. Ya je gidan wannan a ce a siya, sai a ce ba za a siyar ba, ko a ninninka kuɗi. Ya yadda a sa tsadan ma, amma sai a ta mai wasa da hankali. Haka aka ringa yi. Ashe Allah na nufin a nan gaskiya ne za ta zama wajen inda za a ringa faɗin gaskiya, a tabbatar da gaskiya. Ina fatan fahimta. Suka ƙi yadda, suke fitu-fitu. 'Yan Muciya, ku yi haƙuri, 'yan Muciya, ku yafe mana, amma abin da kuka yi ne. Ina fatan fahimta. Suka yi fitu-fitu, suka ƙi yadda. Allah ya koro malam, muka dawo da shi Tudun Wada. Nan ma ana lallaɓawa, ana lallaɓawa, 'yan ƙungiya suka sa fitina, suka kore mu inda ake ɗanyi. Har Allah ya ba mu ɗan keji, muka zo muka fara zama ana karatu a wajen. Ɗan keji mana, shagon tela ne, bai wuce sahu biyu ba. Ko Malam Bashir, yana wuce sahu biyu wani wajen da muke karatu? Sahu biyu gashi ne, sahu uku, kuma duka bai wuce inda teburin nan yake haka ba. Kaka fafata. Alhaji Muhammad Sahabi, Allah ji kanshi da rahama, baban Malam Musa Sahabi, sai ya zo gefen gidan shi ya ce, "To ga nan ƙofar gidan, mu ɗiba mu gina, mu shiga da ibadunmu da ayyukan karatukanmu." Shi na aka ɗiba, tun da tsawon shi zai kai daga nan zuwa ƙofar can, shi ma aka gina. Ana nan ana ta yi dai haka dai ake fafata wajen. Shi ma akwai kwata a gefe. Haka aka zo wannan abin. To har Allah ya ba da markaz lafiya. Daga nan kuma Allah ya koro malam, ya haƙura da Muciya ɗin, sai zo nan kuma shikenan aka zo aka sai wancan fili na wajen gida inda gidan shi yake, shi aka fara siya. Ko in ce shi malam ya siya, dan ba mai sisi a cikin mu.
Ba wanda ya ba da naira ɗaya, kuɗin Malam Albani ne shi kaɗai ya sai wajen ya tara mai ce to alhamdulillah ga inda za a yi Darul Hadis. Da a nan gidan za a yi ta. Aka zo aka fara shi kenan, kuma sai gashi ku duba da Allah kai mu matsayin nan, ga filaye can, ga waɗannan zabga zabga gine-gine ga sanan, ga ɗaya har ga haya Islam, ga wannan gidan ɓangaren maza, a makarantar ɓangaren maza hawa uku, ɓangaren mata hawa uku, can kuma ɓangaren yara maza hawa biyu, can kuma ɓangaren mata shi ma hawa biyu, ga filin jami'a, ga filin kaza, ga wannan waje. Duk a tsarin Allah kenan. Amma a lokacin duk ba ma tunanin haka za ta faru. Ina fata an fahimta. To yana da kyau mu saba da al'inabatu ilallah. Idan abu ya maka zafi, ka tattara ka mai da lamarin wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimta? Mu 'yan adam ka shi ka mai da lamari wajen gundura da kai ake yi, gundura da kai ake yi. Amma shi Allah baya gundura da kai. Kuna fahimta? Duk matsalar da zaka je, in zaka kwana kana roƙon Allah kana kame kuka, ba zai gundura da kai ba. Yana ba farin ciki da kai ne. Allah dai samu dace. So Annabi Musa bayan ya tafi, ina fata kun fahimta, ya juya ya tafi, ya gama abin da zai a Madiyana. To inda ya tafi ɗin nan ba inda ya sai wani gari Madiyana. To shine nan ya zauna, wannan yara suka zo suna kiwo, ya gansu suna kiwo, 'yan mata ne guda biyu, ban su ya tsufa, su ne masu kiwon, sun kasa shayarwa, shi ya je masa aikin alheri. Wato alheri baya faɗuwa ƙasa banza. Ya je ya sami buɗe, ya ce ku 'yan mata na ga ana shayar da dabbobi, kun ku koma gefe, me ya faru da ku ne? Suka ce ai ba ma shiga turmutsutsin maza. Kaji mata masu kunya kenan. Ba ma shiga turmutsutsin maza. Amma yanzu yarinya ta zo kan hanya tiki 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 tiki, sai dai wani miji kauce mata. Ina fatan fahimta. Ya da muka sani in suna tafiya suna yi suna harhaɗewa ne a hanya, da sun ga inda maza biyu uku suke sai ga mace na har harɗewa ta kosa ta wuce. Yanzu ba dan kini bibi ma wani ba a ji ta sai eh wace ce ta gamu da dole sai an go an ganta ta ci gayu, sannan yan gayu. Ina fatan fahimci wannan abu. Yawwa, da haka suka ce Musa ya fahimci wannan ƴaƴan mutunci ne, sai ce to ku koma gefe. Ya zo ya ɗaga ƙarfen wanda sai an samu ƙatta, Musa da kanshi ya ɗaga shi, ya ɗebo ruwan, ya ɗebo ɗebo nan da nan, ya zuba shabbobin suka sha suka ƙoshi. Ya ce to shikenan ko suka kaɗa suka tafi. Baban ya saba sai kamar ƙarfe 8 suke dawowa, saboda sai sun jira duk an gama, su ne na ƙarshe. Sai gansu yau ga su ƙarfe 6 sun dawo gida. Lafiya? Suka ce in al'amarin mamaki, wani mutum ne muka samu mai mugun ƙarfi, mutumin kirki, kaza da kaza da kaza da kaza, wallahi shi ne sha mana dabbobin nan. Baba ya ce ka ba dalilin da wannan ɗan arziki kuwa, kai kaza da kaza, amma ku kira shi, ya kamata a mai tukuici a biya shi. Sai ɗaya ta taho, ɗaya ci gaba da kula gida, amma ba su da tsoron ma matan wannan lokacin ko a daji. Ta taho tana zuwa ta same shi, inna abi da uka leje zai ka ajara masa kaitana lana, babana ya ce ka zo a baka tukuicin abin da kai na shayar da ruwa. Annabi Musa dan Allah yi, amma yana neman ina zai samu wani ɗan alaƙa da wasu tunda baƙo ne shi. Shike nan sai ya tashi ya bi ta, tana tafiya yana tana gaba yana ba. Aka ce can tana tafiya sai shara ɓanta iska ta ɗaga ya gani, sai ya ce dakata dakata, bari in koma, ki koma baya in shiga gaba, duk da kwana ke ɗauki dutse ki jefa wajen. Mutunci da mutunci kenan malam.
To magana ma ba za a yi.
A ba za a magana ba ma. Yawwa, no talk ko?
Jan aiki.
Tana tafiya shikenan, ba fa ana tafiya ne ana rangwada a titi, ana maganganu, ana wani gayuwa, ana yauƙi a titi. Ana tafiya shikenan, tana zuwa gida, baban ya ce kai ya aka yi? Ce ai Fir'auna garin shi nake, ni dan shi ne, kaza da kaza, ga abin da ya faru. Sai ce to la takhaf najauta minal qaumi zalimin, ka tsira. Annan Fir'auna bai da mulki a nan wajen. Kun san duk mulkin mai mulki, duk zalunci mai zalunci a waje kawai ke yi. Duk wanda ya zalunce ka akwai lokacin ƙarin mulkin, ko kuma akwai boundary da ka wuce mulkinsa. Kenan da bai da iko ba zai yi maka komai ba. To yanzu ya za a kenan? Sai ɗaya ta carab ta ga lafiyayyen saurayi mala. Baba, to wannan da abin shi koma haka nan, Ai gara a ɗauke shi aiki a gidan nan, kaga za mu ɗan samu sauƙi da kula da kiwo da kaza. Ya abatista ajir, baba ka ɗauke shi aiki. Inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. Mafi alherin wanda zaka ɗauka ɗan ƙwadugo shine mai ƙarfi, sannan kuma mutumin kirki amintacce. To duka mun gani a wajen wannan, ga aminci da na tawani da shi, bai magana da ni ba, bai kaza da kaza kaza, kuma ka ƙarfin da yake da shi. Shi baban sai gane man Hausa yarinyar, tunda ba yaro ba ne, ko ba haka ba? Yawwa, to in aka bari na ta nemo shi ne gaba, ko ba haka ba? Shi sa aka ce ya halatta ai mace tana son namiji, ko ba haka ba? Eh, ko kai baba ka je ka ce wani ka zo ka nemi yata in ka ga nagari. Ina fatan fahimci wannan abu. Dan haka shikenan sai Annabi Musa ya ce to shikenan zai zauna garin. Sai ta ce, sai baban ya ce to zan auren maka da ɗaya ga cikin yaran nan, amma sadakin da tsada, ƙwadugon shekara 8 zuwa 10. Haba, ai akwai tsada ko? Ƙwadugo har shekara 8 kana fita kiwo, ko kuma shekara 10. Annabi Musa ce na yadda zan zauna zan ƙwadugon shekara 8 ɗin, in na cika 10 kuma wannan daga gare ni. Sai da ya zauna ya gama shekara 10, in ji malamai, yana ƙwadugon sadakin mace ɗaya. Dan Allah musulunci ya ba mace kima ko bai bata ba? Ya ba ku kima ko bai ba ku ba? Da kimar da bature ya ba mata da wadda musulunci ya bata, wane ya fi? Ce nake bature ya wulakance mace ne ma, ba ku sani ba ko? In Allah ya lacce da muku zan nace zan muku, in Allah ya da za a samu ba dadewa ba zuwa bayan sallah ayi wannan lacca din, wannan wa'azin yancin mata ba? Yancin mata, mun zama turawa. Da haka da ya gama shekara 10, to sai kuma lokacin yana da mata, kuma kiwon ya dan samu, ya dan sassamu yan nashi awakin, shine sai taso kuma zai dawo Misira. Taron arad da ka kenan, gani yake ko an manta ne, shikenan aka to riki-riki. To na ga muku ji, shine sai ya bace hanya, shine sai gashi ana tsananin sanyi, sai hango ga hasken can, ya ɗauka wuta ce aka kunna. To sai ce mata ke ki zauna a nan, wasu ce har da ɗan shi ko menene ne, sai ce ku zauna a nan wajen da ke da dabbobi ku zauna, ni bar in je in aradi ce in tare ta ni kaɗai. Kun fahimta? In ko ba aradi ba ne, to ɗayan biyu za mu samu, ko mu samu duka ɗin, ko dai mu samu garwashin wuta da za mu iya kunna wuta ku ji ɗumi, ko kuma samu wanda zai nuna mana hanya ina za mu kama hanya, domin ni ban sani za mu je ba yanzu. Ko mu samu duka kuma, mu samu garwashin wuta, mu samu zai nuna mana ina hanya zuwa Misira take. Shine Allah ce izra anara, lokacin da Annabi Musa ya hango wuta, faqala li ahlihim kusu, sai ce da iyalansa in kusu, ai aqimu huna, ku zauna nan wajen, inni anastu nara, ai absartu nara, na hango wuta can ga ta can, la'alli atikum minha bi qabasin, mai wa an zo muku da garwashin wuta, au ajidu ala nari huda, ko in samu wanda ya nuna mun hanya a wajen wannan wuta din. Falamma ataha, lokacin da ya zo wajen wannan wuta din, sai ga ashe ga wata bishiya ce take ci da wutar, amma ba wuta irin wannan ba, haske ne yawa ko wajen, sai ɗauka wuta. Nude ya Musa, sai aka kira ka ce ya Musa, inni ana rabbuka. Allah ne ya kira shi, ya ce ni ne Ubangijinka. Fakhla na'alaika, ka kwaɓe takalmanka. Fakhla na'alaika, ka kwaɓe waɗannan takalma naka. Innaka bil wadi muqaddas, kana wani kwari ne wanda yake muqaddas, abin tsarkakewa. Uwa sai zama badal ne na alwadi din, ma'ana kana wani wadi wanda sunan shi duwan, wanda shi wadin wato wannan kwari abin tsarkakewa da aka ka cire takalminka a wajen. Allah shi gaba da ce mashi wa anakhtartuka, kuma ni na zaɓe ka a cikin bayina. Ikhtar shine zaɓi. Fastami lima yuha, da haka ka ba da hankalinka ka saurara ga abin da za a yi maka wahayi zuwa gare shi. Allah ce ni ana Allah, ni innani ana Allah, lallai ni ina da ke magana da kai ni Allah ne, in ji Allah fa ke faɗa.
إنني أنا الله.
La ilaha illa ana, ba wani an bauta bisa cancanta in ba ni ba, in ji Allah. Wa qimis salata li dhikri, ka tsaye da sallah domin tunawa da ni.
Li dhikri, sai zama ka tsaye da sallah domin ka tuna da ni. Aka ce Annabi sallallahu alaihi yana son in wani abu ya bata mai rai, sai ma zai fara sallah, sai manta da komai a duniya, sai zama yana ganawa da Ubangiji ne. Kamar da hadisi zuwa, Annabi ke cewa almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da Ubangiji ne. Da haka sani ka ce Allahu akbar, to daga lokacin kin gama kowa, kin aje komai da kowa a duniya ne, yanzu ka ki ga Ubangiji ne kina ganawa da shi. Shi yasa aka samu a magabata akwai wanda yanzu a mai operation sai ce sai a bari sai ya fara sallah, a fara ya fara sallah tukuna. Kun fahimta? Kama Abdullahi ibn Zubair, sai a aikin a gama yana abin da yana sallah. To wa qimi salata, ka tsaye da sallah don tunawa da ni, ko kuma wa qimi salata zikir, ka tsaye da sallah don lokacin da ka tuna da. Kamar da Imam Bukhari to hadisi, Annabi yake cewa man nama an salati aw nasiha, wanda ya bacci bai sallah ba ko ya manta bai sallah ba a lokacinta. Kun ga haka na faruwa, mutum ya manta bai yi sallah azhar ko la'asar ba ko magariba misali, ko kuma ya bacci har lokaci ya wuce. To Annabi kita fa kafaratuha a an yusalliha idza zakaraha, kafarata shine ya sallaci wannan sallah a lokacin da ya tuna. Kun gane? Shine wa qimi salata li dhikri, ka tsaye da sallah in ka manta ko ka yi bacci a lokacin da ka tuna sallah din. Duk malamai sun fasara wajen da haka. Allah ya ce da shi inna sa'ata, ya Musa, kasancewa lalle tashin kiyama, wato ranar da duniya za ta tashi gaba ɗaya a kulle komai kenan, akadu ukhfiha, Allah ce ina kusa da in bayyanar da ita. Wasu malam sun fassara akadu ukhfiha, ina gab da in ɓoye ta, domin asalin ikhfa shine ɓoyewa. To kamar ya ɓoyewa, suka ce wannan abin da ake nufi shine akadu ukhfiha, ma'ana Allah ya ce inda mutum zai iya ɓoyewa kanshi abu, to Allah da ya ɓoye kanshi wannan sanin yaushe ne ranar alkiyama din. Asa wasu ka fassara wannan karatu din, wasu ka fassara shi da wannan ma'anar da ba wannan ba, cewa akadu ukhfiha, ina gab da in bayyanar da ita, domin kalmar ikhfa tana ga cin zawatul adudat a Larabci, wato kalma ɗaya mai ɗaukan ma'anoni guda biyu masu kishiyar juna. Kun gane? Domin ikhfa ɓoyewa, ikhfa bayyanarwa, kun ga ma'ana ne masu karo da juna, to duka suna ɗauka. To me zai taimake mu ɗauki ɗaya fassara a nan wajen? Sai ce litujza kullu nafsin bima tas'a, ina gab da in bayyanar da ita domin a sakan kawo kowace rai da abin da take aikatawa. Bima tas'a ai bima ta'mal, ma'ana ina gab da in bayyana da tashin kiyama, ma'ana lokacin ya bayyana, ba dan komai ba, saboda mene? Saboda a saka kowa abin da yake aikatawa. Sai Allah ya ce fala yasuddannaka anha, kada wato man la yu'minu biha, mutumin da bai imani da kiyama ba, kada ya kange ka, kada ya hana ka imani da gazgata tashin alkiyama din. Kun fahimta? Shine fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, wanda bai da imani akai cikin Yahudawa da kafarai Quraisha ba su imani tashin kiyama ba, to kada waɗannan su kange ka, su sa maka shubha, su sa maka tunanin kiyaman nan ƙarya ne. Kamar da muke samu yanzu, za a samu yara ga sanan ana ce a ce su ake ce da su ba su ma yarda da Allah ba gaba ɗaya, ballantana wata kiyama. Kuma ana nan ana samun su har gidajen malamai, suna nan yara matasa a cikin intanet ana yaɗa wannan aƙida cewa ba su yarda da Allah ba, ballantana kiyama, ballantana wani annabi, duk ballantana ba su yarda duk da wa'annan abubuwan ba. Kuma na ji wani ran nan wai shi ɗan jahannama, sunan shi kenan ɗan jahannama. Bahaushe ne kuma da kanshi ke cewa shi kanshi ɗan jahannama ne. Ya ce shi bai yadda da wata Allah ba, wai kuma ce za su iya yin su su waye da kan mutane, su gaya mutane babu fa Allah nan.
Yana da aiki.
Yana ta aiki, yana ta yi sosai, yana ta rubuce-rubuce. Wato Allah ji kanmu.
Allah mun gode maka, Allah ka mana rahama. Wato akwai hanyoyin da ake bi a lalata mutane da yawa, ga su nan, musamman wanda suka yi wayan boko, suka yi boko a cikin mu sun fi sauƙin farautuwa. Kun gane? Wanda bai boko ba, ba hanyar da za a sadar mai da wannan sai dai ta rediyo da talabijin. Amma ta rubutu kana nan sai an ga turo maka su bayanai, ana invited ɗinka zuwa ga wasu group da kaza kaza, ana tallata maka kuɗi. Allah kyauta. Fa Allah ce fala yasuddannaka anha, ahir wanda bai imani da kiyama bai kange ka daga imani da ita. Wata ba a hawahu, mutumin da ya biye son zuciyarsa, fatar da ballantana kai kuma ka halaka. Fatar da ai fata halika, idan ka biye masa wajen ƙin imani da tashin alƙiyama, wannan zai sa ka halaka. Jama'a, kun fahimci wannan ko? Allah sa mu dace. Don kun fahimci wannan ayoyi, akwai masail da al-Imam Qurtubi ya kawo game da ita wannan ayoyi da muka karanta. Za mu karanta daga ciki wata mas'ala ta fiqh, shine cewa Annabi Musa an ce cire takalminsa a lokacin alwadil muqaddas duwa. To yanzu mu ma duk sanda mu shigo masallaci ko za a shiga masallacin Ka'aba sai an cire takalmi kenan. To Imam Qurtubi ya tattauna ke cewa wa fi sahihi Muslim, ya zo a cikin sahihi Muslim cewa an Sa'id bin Jubair, ga Sa'id dan Jubair kala ce qultu li Anas, na cewa Anas dan Malik, Allah kara masa yarda, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fina alaini, manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance na sallah da takalmansa? Qala na'am. Sai Sa'id dan Jubair ke cewa na'am, haka ne, annabi ya kasance yana sallah takalmansa. Kun ji wannan hadisi ko? Daga Anas dan Malik a cikin Sahih Muslim, annabi ke cewa, annabi Anas ke cewa annabi ya kasance yana sallah da takalminsa. Qurtubi ya sake cewa warwan Nasa'i an Abdullah bin Sa'ib anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla yawm al-fatih. Abdullah dan Sa'ib ke cewa manzon Allah ya salla ranar da aka ci Maka da yaƙi. Yusalli a fina alaihi ko a ya fawada'a na alaihi an yasarihi, annabi sai aje takalmansa a hagu da shi. Kun ji wannan nabi kenan. A wannan ruwaya ta Anas ya ce annabi na sallah takalminsa. Abla dan Sa'ib ya ce kuma manzon Allah ya yi sallah ran da aka ci Maka da yaƙi. A ina aje takalminsa? A hagu da shi. Sai cewar wa Abu Dawud min hadisi Abi Sa'id Khudri radiyallahu anhu qala, Abu Dawud ya rawaito hadisi daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yadda, ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bi ashabihi, wata ran manzon Allah yana sallah da sahabbansa, id khala'ana alaihi, sai ya kwabe takalmansa, fa wada'ahuma an yasarihi, sai ya aje su a hagu da shi. Falamma ra'a dhalikal qaum, su ma sahabbai suka ga haka, manzo Allah ya cire nashi takalman, alqawni alahum, su ma kowa sai cire nashi takalmin. Wannan me ke nuna mana kenan? Da aka fara sallar, annabi takalmin shi, su ma sahabbai fa kowa da nashi takalmin. Kun gane? Sai suka ga annabi ya cire nashi ya aje, me za su yi? Su ma kowa sai kwakwaɓa nashi kenan. To sai ce falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salata, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah, qala, sai ce ma hamalakum ala ilqa'in alikum, me ya kai ku kuka cire takalman ku a cikin sallah? Qalu, sai sabai suka ce ra'aynaka alqaitana alaika, mun ga ka cire naka takalman ne, fa alqaina li alana, wa muka cire namu takalman. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Jibrila atani fa akhbarani, lalle mala'ika Jibril ina sallah sai zo min sai ban labari cewa anna fihi ma qadaran, cewa akwai kazanta, akwai najasa a cikin takalman nawa, sanda na shigo da su ban lura ba akwai najasa. Wa qala, sai kuma annabi ce idza jaa ahadukumul masjida, to daga yau idan ɗayan ku ya zo masallaci, falyanzur, ya duba takalmansa, fa in ra'a fina alaihi qadaran aw adan, idan ya ga ƙazanta ko najasa a cikin takalmansa, Ƙazanta ko najasa a takalman nasa, falyamsahu, ya shafe wannan ƙazantar da ƙasa, ya sa takalma ya gurguje wannan ƙazanta ko najasa da ya gani. Wal yusalli fihi ma, ya salla da takalmansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ka zo masallaci za ka yi sallah, kar ka zo gabar gabar haka nan ka taka, baiwa ka ta koma jina, kana taka kafet sai a ga majina ka taka haka, ko ka tako ragowar tuwo sai ka taka kafet da shi, baiwa kuma akwai ragowar kashi. Annabi ce haka kai haka. In ka zo tsaya tun a waje ka kalli takalman naka, in lafiya ba komai kai sallah da kayanka. Idan kuma akwai kazanta ko yanzu, sai annabi ce to ka samu ƙasa ka diddirje, ka dirje, sai ya zama, sai ka duba ran da sanda kaga babu wannan kazanta din a ciki, annabi ce kai sallah da kayanka. Jama'a, kun fahimci wannan abu? Malai ce sahahu Abu Muhammad Abdul Haq, wa huwa yajma'u bayna al-hadithain qablahu wa yarfa'u bainahuma at-ta'aruf. Yau ya ce wannan hadisi zai hada hadisan guda biyu gaba ɗaya, kuma zai ɗauke masu ta'aruf a cikin su. Walam yakhtalif al-ulama fi jawazi salati fi an-na'li. Malam Ibn Qurtubi yake cewa malamai ba a samu sun yi saɓani ba game da halaccin yin sallah da takalma idan kana ɗahiratan, idan ya zama wannan takalma masu tsarki ne, min muzakka, daga dabbar da ake yankawa. To wannan kuma akwai tanattu a cikinsa, dan annabi ya sa wannan sharaɗin ba, shi kawo wannan sharaɗi din. In dai wannan maganar tsarki annabi ya faɗa, to ai dama duk fata in aka je mai ta zama mai tsarki. Kun fahimta ko? Kuma zai ai takalmi a jema fata ba? Ba zai ai takalmi a jema fata ba. To shine sai yake cewa hatta laqad qala ba'dul ulama'i, ya ce wasu ma cikin malamai cewa suka yi inna salata fihi ma afdalu, yin sallah da takalma shi yafi falala, inji Imamu Qurtubi. Kuma wannan shine maganar gaskiya, don malam bai gama kawo karatun ba. Hadisai annabi yake cewa ma ku ringa saba Yahudawa da Nasara, ku ringa sallah takalman ku, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su ba sa sallah takalma kuma ba sa sallah da hufunan su. Ku musulmi ku ringa sallah takalmi, ku ringa sallah da hufunan ku. Sai ya ce wa huwa ma'ana qauluhu ta'ala, kuma shine ma'ana faɗin Allah cewa khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adanku a kowane masallaci, alama taqaddama, ga abin da ya gabata a can a cikin suratul Araf. Sai malai ke cewa wa qala Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai yake cewa fil ladina yakhla'una ni'alahum, game da mutanen da suke cire takalman sun za su sallah, sai ce lawadittu anna muhtajan ja'a fa akhadha, na so duk wanda ya fito ya cire takalmin shi zai sallah bashi a waje, in ya fito ya tara an sace, in ji Ibrahim Nakhai. Ina fata fahimta. Ya ce duk wanda ke cire takalmi ya ce ba zai sallah da shi ba, Allah ya sa a sace. Allah shi kiyaye. To Ibrahim Nakhai ban sani ko addu'a shi ta kama mutane ba, dan dai da wahala ka je masallaci ɗaya biyu baka jana wayoyo an sace takalmi ba, ko ba haka ba ne ba? Ɗaya biyu. Wata ran muna wannan karatun a masallacin Alhaji can wajen Haya Islam, Alhaji ɗan tsakar gida ko a'a, Alhaji ɗan Zakara. Muna karatu aka zo ana bayan cewa sunna ne yin sallah da takalmi ta manzon Allah, in dai takalmi mai tsarki ne. Ba kuma cewa aka ka je ka wanke ba, dan na ga wasu a ibadan ne na gansu kuma wai sai a wanke takalmin. To wannan kuma bid'a ne shi ma, wai sai an sa an wanke, an wanke, an sa soso, sai a sa sai a shiga masallacin. Ce a'a, Allah ɗaya gari banban. Abin ɗin dai suna da tsarki a yi sallah da su. Sai wani ya yi mu'arada cewa to amma Allah gafarta malam, yanzu idan mutum shigo da masallaci, ni ina da farar riga, shi kuma so da takalmi, kana gan ba ta mu riga ta fara ba? Aka ce maka sabai ba su da fararen kaya? Eh, wa ga maka a ina ka koyi sa fararen kayan ma tukuna kai? Ina fatan ban wannan abu. To Allah gafarta malam, yanzu ni na zo takalmi, wani ya zo takalminsa, mai wa bakanike ne. To bakanike kuma sai ya zo shiga masallaci takalmin kanikanci? Ai tun farko an hana shi, an ce inda kazanta kai shiga da shi, bakin mai ko kazanta ne. To yayi ta kawo mu'arada.
Ina ga mai a kai wannan fa ba yin kaina ba ne, ba naka ba, zaɓi na ba, annabi ne ya ce mi, mu kuma yadda da manzan Allah. Mu fa duk abin da annabi ya ce mi, wallahi mun yadda ashirin muke mi. Da haka mu ba ma kyama ko kaɗan sallar takalmi ko kaɗan. Da haka wannan masallacin, kaga wannan kafe ɗin ba ta hana mu shiga mai sallah da takalmi a cikinsa. Kuma har yau gashi nan duk garin nan ba masallacin da ke tsaftar wuri irin wannan masallacin namu. Duk garin nan ka je ka faɗa kowa, masallacin mu ne zaka yi gwaji kanshi ya buge kamar ɗakin amarya, ko ba ka ba ne ba? Duk garin nan ne a masallacin ake haka da ka ga kanshi ya maka salamu alaikum. Yawwa, kullum a wanke shi, a goge shi, masu aiki har mutu ba kuma masallacin da aka wanke shi ma mai wanka ba?
Wanki kuwa, ba ma mofin ba.
Ba ga can wacce ƙofar da ba ma mofi ba, wanka ake mai ma sosai. Saboda annabi ya ba da umarni cewa an tubunar masajidu fi dur, a gina masallaci a unguwanni, sai cewa an gina zafa, a tsarkake shi, wa tayyab, a sa masa turare. Amma mutane abin da aka ce su yi ba shi suke ba, sai su kuma suna faɗa da ba aka ce su yi, kuma ba sa wanke masallatai da yawa, masallatai ba sa tsaftace su, ba sa sa masa turare. Abin da aka ce su yi kenan. Kun fahimta? To amma da aka ce su yi a sallah takalmi kuma sai su suna faɗa sallah takalmi, sun yi abin da aka ce su yi, suna hana abin da aka ce su yi kuma a nan wajen. Da haka wancan mutum ya gama mu'arada da ni a masallaci, ashe Allah zai bashi darasi. Ya zo takalmin shi mai tsada aji a waje. Muna gama karatu aka yi sallah, ya je waje malam ya duba, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, hagu da dama, bai ga masallaci ba.
Ya ga takalmi ba.
Ya shigo Ya fita, ya koma shiru yana tagumi, saboda ya san karatu ya ci shi. Ba dama ya ce to an sace takalmi, a ce to ka gani, jaza'an wifaqa. Kai ƙarshe dai dole faɗa da Allah wai shi ya manta bai ga takalmin shi ba fa. Ina fatan fahimta. Ni kuma kaga na samu kafa mai da martani ko yawa, na ce to wannan sakamakon faɗa da sunnan annabi ne. Sai gashi za a yi faɗa da ni, zai mai da abun faɗa. Na ce wannan sakamakon sunnan manzo Allah ne. Kuma masallatan aka ba mu goyon baya dukkan mutanen masallacin, har Alhaji Dan Zakara, Allah ji kanshi da rahama, Allah gafarta mashi. To wannan shine ibada kake cewa waɗanda suke aje takalma a waje, Allah ka wani mabukaci ya ɗauke. To mu dai ban faɗa ba, amma Ibrahim naka iya muku addu'a.
Ni na ce amin, malam.
To Ibn Taymiyya ce amin. Jama'a, kun bai tona abu ko? Da haka magana ta sallah takalmi a gida, za ki raya wannan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ki lura in zai ja maki masifa da mijinki, ban ce ba, ko ba haka ba? Tunda wataƙila shi baya zuwa makaranta, bai ji wannan hadisan ba, yana ganin kin fara kuma zai ce kin kawo mai sabon addini, ba zai jira ki karanta mai karatun ba wataƙila. Eh, oh, to fa, to gaji wata ce wataƙila ma ce wani tsafi kika haɗo mashi. To ya danganta, in mai gidanki mai fahimtar sunna ne, yana ji take abin aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mu a masallacin mu, kamar da malaman ke cewa, kun ga sannan matasa su kula da wannan abun. Kun fahimta? Ku lura, idan kuka je masallaci, musamman masu jin daga nesa, sai ku da masallacin mutane sun ce ba za ku yi sallah da takalmi ba, ka shiga za a yi bala'i da kai. To min babu aula ka haƙura sallah takalmi ɗin, domin sunna ce musabiya, ba wajibi ba ne. Ka je masallaci sun ce ba su yarda da wannan sunna, sun san hadisi amma ba su yarda da shi ba, su yi aiki da shi ba, kuma za ka jawo bala'i. Shine annan Malam Nasiruddin Albani a irin wannan situation din ya ba da shawara cewa ba dole mutum sai ya ba, sai ya guji wannan fitina din. Amma irin masallatan namu da muke jira a gaya mana sunna mai aiki da ita, wannan kana da right kai, ko kuma masallacin da kuka gina naku ne wannan abun, amma kakka je a fitina kai a masallacin mutane akan sallah da takalmi. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To almas'alatu saniya ta bi sai ke cewa fa in khala'ahuma, fa in khala'atahuma fakhla'ahuma baina rijlaika. To yanzu nan ku lura, sallah takalmi din, idan kai kadai ne sai zama takalminka akwai najasa, to idan ka cire shi a hagu za ka aje shi. Idan ba najasa kai sallah takalminka. To amma idan ya zama a cikin jam'i ne, a sahu kake, ya za ka kenan? Shine ce fa in khala'atahuma, idan ka cire takalmanka, Fakhla'uhuma bayna yadayka, sai ka aje su a gabanka. Tunda ba za ka ce nan kusa ka kai matsa zan aje takalmi ba, sai ka aje a gabanka. Sai ce fa inna Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, domin Abu Hurairah Allah ƙara masa da ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, idza salla ahadukum, idan ɗan ku zai salla, falyakhla'na alaihi baina rijlaihi, ya cire takalminsa ya aje tsakanin kafafuwansa. Yanzu kaga in mutane na wannan abun, wannan ɓarawo ne dan ƙarfin hali zai zo takalminka na gaban ka ya sace maka. To ma kana kyamar sallah takalmin, ko kuma kuna ganin kada a shigo da takalmi a ɓata kafet, to yanzu wanda aje a gaban shi ma zai ɓata kafet ɗin ne shi ma? Ina fatan fahimta. Wato abin da haɗari ne, yana nuna mana alamta rashin yadda da karanta wata manzan Allah ne fa, da kyamar abin. Amma in imani ya kama, ba abin zai ka kin haka. Da yankunan da a ce ganin dama ne, ba za ku yau da hijabi ba, kuma za ku zo a sha iska ɗin ku fanta ma a ga kuma kuna da kyau. Amma me yasa kullum da hijabi da niqabi kaza? Saboda Allah ne ce ku yi. To idan Allah ya ce a yi kaza, me naka a ciki? Annabi ya ce a kaza, me naka na zabi a ciki? Haka kuma kana jin haushin wanda yi. Wallahi akwai alamar ƙiyya da sunnan manzon Allah ga mai jin haushin mai sallah takalmi. Wallahi kamar mutum ne sai ya ganki kin da hijabi kina tafiya, yana tsaki yana ɓata ne, ita waccan ga ta kyakkyawa kullum tana yawo da hijabi kaza da kaza. Da me yake faɗa? Da hijabin. Bai ƙauna abu. Kan mutum ya ga ustazi ya ɗage wandon shi nan yana mai tsaki, na ji da Allah gashi ya sa shadda mai tsada, ma ji wanda iyaka inda yake abin nan. Wannan sunna yake faɗa da ita. To haka wanda ya ga wani ya sallah takalmi sai kuma na jin haushi yana hararar shi, wallahi yana faɗa da sunnan manzon Allah ne, ya sani ko bai sani ba. Kuma falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Ai Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasuli li yahkuma bainahum an yaqulu madha sami'na wa ata'na. Kuma Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Ba daidai ba ne ga mu'mini namiji ko mace dan Allah ce ga yanzu aka ce kai kana ganin kaza, bai halarsa ba. In Allah ce kaza kaza, annabi ya ce kaza, ka ce to ni ina ganin kaza, a bai halarsa ba. Allah samu dace. Wa qala Abu Hurairah lil Maqburi ikhla'ahuma bayna rijlayka. Abu Hurairah ke cewa ɗalibinsa al-Maqburi cewa idan zaka cire takalmanka to ka cire tsakanin kafafuwanka, wala tu'dhi bihi ma musliman, dan kar ka cutar da musulmi da takalman naka. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Wa ma rawahu Abdullah bin Sa'ib annahu sallallahu alaihi wasallam khala'ahuma an yasarihi fa innahu kana imaman. Abinda Abdullah dan Sa'ib ya rawaito cewa annabi ya cire takalminsa ya sa a hagu saboda yana limanci ne. Fa in kunta imaman aw wahadaka, idan kai ne liman ko kuma kai kaɗai kake sallah, faf'al zalika in ahbabta, in ka so ka cire takalmin naka ka aji a hagunka. Ina fatan fahimta. In ka so kuma kai sallah da kayanka. Wa in kunta ma'muman fi saffi, idan zama kai mamu ne a sahu, fala tu'dhi bihi ma man ala yasarika, kar ka cutar da wanda ke hagunka ka ce sai ya matsa ka aje takalminka. Wala tad'ahuma baina qadamaika fatushgilaka, kar ka sanya su kuma ka kaje su a tsakanin kafafuwanka don ka su shigaltar da kai. Walakin qudama qadamaika, sai ka aje a gaban kafafuwanka din, domin ka aje a daidai diga diginka za ka ringa wajen zama za su ringa damunka, to sai ka dan aje gaban kafafuwanka din kaɗan. Warwiya an Jubair bin Mut'im annahu qala wada'u ar-rajuli na alaihi baina qadamaihi bid'a. Wani ya ce sanya takalma a tsakanin digadiginka wannan bid'a ne. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To nan Imamu Qurtubi ci gaba da bayani cewa idan kuma an tabbatar da wa'annan najasa ne, to babu hali a sallah da wannan takalma din. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To Allah sa mu dace. Wannan shine wajibi kuma sunna kenan game da sallah takalmi. Yau karatun ya kare a nan wajen insha Allah. Akwai sauran mintuna shi.
To Allah samu dace. Sai mas'ala ta gaba da za mu tattauna, inda Allah Maɗaukakin sarki ce da Annabi Musa, inni ana rabbuka faqla'na ilayka innaka bil wadi muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Allah ya ce Annabi Musa, ni na zaɓe ka kuma ka sanya kunne da hankali wajen abin da aka yi maka wahayi. Imamu Qurtubi yake cewa qultu husnul istima kama yajibu qad madaha Allahu alaihi. Kyakkyawan saurare kamar yadda zama wajibi Allah ya bi irin wannan abun. Ma'ana sanda ake karanta tafsiri ko hadisi ana kanta, to yana da kyau ki fahimci cewa ana sa samu husnul istima, kyakkyawan saurare. Me kyakkyawan saurare? Shine ka ba da hankalinka, ka ba da kunnuwanka, zuciyarka ta tabbata a inda ake karatu. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Inda Allah ke cewa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda suke sauraron magana a sanda ake karanta masu magana, yastami'una, suna ba da hankali da kunnuwa suna saurare, fayattabi'una ahsana, sai ga Allah sauƙaƙe masu bin zance mafi kyawu a ciki. Ba za a samu omission ba, ba za a samu abu ya gudu ba, ba za a samu gurguwar fahimta karatun ba. Kun fahimta? Kyakkyawan saurare ke kawo haka. Wata da Malam Abubakar Gumi, Allah ya kanshi da rahama, yana karatu wani a can yana wasan shi. Abubakar Gumi sai ya ce susa ba ta karya alwala. To tun da wannan baya istima'i, yasma'u ne wala yastami'u, kawai sai ya ce jama'a kun ji Gumi ya ce tusa ba ta karya alwala. Kun ji? Susa haka ba ta karya alwala in ji Gumi. Shi kuma sai ya ce mene? Tusa, mutum ya tusa buhun ta fito a jiwani, wai ba ta karya alwala. Me haifar da wannan matsalar? Rashin saurare da kyau. Ina fatan kun mace abu da yawa ko wani bayan da za a faɗa ka ji an je an jirkita shi, ko mutane sun saurara ne amma sun ji ne amma ba saurara suka yi ba. Da haka gwargwado kamar za mu zo mu ci gwargwadon yi kake ba da hankali da tunani wajen saurare, gwargwadon fahimta da albarkar karatunka. Da haka salaf ɗin sun je karatu ba ka same suna wasa ba. Kuma na ga kuna da ƙoƙari mutanen kirki bayan Allah, Allah ƙara muku albarka. Za ga zuru kana gane ana gane karatu, ga an maka zuru to alama ana ganewa kenan. Amma ga wancan ce ana ɗan mitin ɗin na mata haka, a wannan ba karatu take ba, ba su fahimta ba. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Allah samu dace. To kun ga a nan Allah ya yi busuwa ne, alladhina yastami'una alqawla, masu sauraron magana sanda ake faɗa, fayattabi'una ahsanahu, a haka sai su bi zance mafi kyawu. Ma'ana a zantukan ma aka faɗa saboda kyakkyawan saurare aka faɗi ɗaya mai kyau, biyu mai kyau, uku masu kyau, to a lokacin za su iya zaɓen wanne fi kyau a cikin guda uku saboda kyakkyawan saurare. Allah sai ce ula'ika alladhina hadahumullah, waɗanda ake karanta Qur'ani ake tafsiri su ba da hankali su saurara su natsu, to waɗannan mutane su ne Allah ya shiryar da su. Ina fatan fahimta.